Yanzu na gama aiki na gida, zan iya bin ka mu je ƙona ice, don Allah?
Hanyar zuwa ba ta da kyau, ki tsaya a nan tare da Mama.
Khalifa ya yi gaskiya, ƙona ice da wahala. Ki tsaya a nan tare da ni, za mu yi shuka a bayan gida, za mu shuka masara.
Na ji, zan saurari dukkanku.
Jim kaɗan bayan Khalifa ya tafi daji ƙona ice.
Gimbiya Maha da kuma surukarta sun tafi lambu su gyara inda za su yi shuka. Sun yi aiki sosai daga safiya har zuwa dare.
Oh, gaskiya ya fi sauri aiki tare. Zo mu tafi gida, 'yata.
Ki fara tafiya gida, ya yi wuri yanzu, zan yi wa doki ciyawa wadda zai ci da daddare.
Kowanne lokaci bayan sun gama gyara inda za su yi shuka ita da surukarta, Gimbiya Maha sai ta je ta yi wa doki ciyawa. Washegari Gimbiya Maha ta gaya wa Khalifa tana son ta taimaka masa wajen sayar da gawayi.
Yau na gama gyara inda za mu yi shuka ni da Mama don mu shirya wa wannan damunar. Daga gobe ka bar ni na taimaka maka wajen sayar da gawayi don Allah.
Me yasa kike gaggawa ne? Shikenan, zan bar ki ki taimaka min wajen sayar da gawayi a kasuwa. Ni kuma zan samu lokaci sosai na yi sara na ƙona itace wanda zan sayar a kasuwa.
Tun daga wannan lokacin, kowace safiya bayan ta gama aikin gida,
ita kwa Gimbiya Maha za ta tura wannan gawayin zuwa kasuwa don ta siyar. Matar shi tana taimaka masa wajen sai da gawayi. Shi kwa Khalifa yana samun lokaci sosai don ya shiga daji ya je ya ice. Yau da gobe, Gimbiya Maha ta saba da wannan aikin sosai, shi kwa gawayin tana sayar da shi ne baki ɗaya kafin ta ƙarasa kasuwa.
Ta yaya ke siyarwa da wuri-wuri haka?
Yanzu ina da kwastomomi ne da yawa, ina ɗauka ne kawai na fitar da shi na sayar. Kuma hasali gawayin yana da kyau sosai, ya yi suna yanzu, ana saurin sayar da shi.
Aiki ya yi kyau, ki je ki wanka sannan ki huta.
Mama, don Allah ki fara shiga. Zan shiga lambu na gyara inda za mu yi shuka, sannan zan shuka dankali yadda za mu samu abinci da yawa a damunan nan mai zuwa.
Kowane lokaci bayan ta dawo daga kasuwa, tana zuwa lambu don ta gyara sabida girbi da za su. Jim kaɗan tana cikin gyara sai ta taɓo wani abu mai taurin gaske. Gimbiya Maha ta yi matuƙar mamaki, ta tsuguna don ta duba ta ga menene, ta zaro shi waje. Ɗan ƙaramin gwal ne wanda ya yi daidai da ƙwai.
Oh, gwal!
Gimbiya Maha ta saka gwal ɗin cikin kwando, sannan sai ta koma gida. Koyaushe Gimbiya Maha tana aiki tuƙuru wajen girbi da kuma shuka ganyaye. Washegari ma kamar jiya ne, Gimbiya Maha ta ƙara samun wani gwal ɗin, duk tana sa su ne a cikin kwando sai ta tafi da su gida. Tana samun gwal da yawa sosai kullum kowace rana. Duk da cewa kullum tana cikin aiki, Gimbiya Maha ba ta taɓa mantawa da dokinta ba. Kullum sai ta yi wa dokin nan ciyawa wadda zai ci da daddare. Jim kaɗan sai ta ji wata magana a kusa da ita. Kai, wani kyakkyawan doki. Gimbiya Maha ta yi matuƙar mamaki. Ki warkar da wannan makantar dokin nan, ki samo ganye sannan ruwan rijiyar da yake kan tsaunin garin nan.
La, da gaske?
Kawai ki je ki samo ganyen bishiyan nan sannan ruwan rijiyar da yake kan tsaunin garin nan har na tsawon wata 3 zai warke.
Kai, na gode sosai.
Malam ya yi murmushi sa'an nan ya kaɗa kansa ya tafi.
Danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.